Allah ya kawo mu shirin alawar. Ban ji ba, alawar. Alawar. To yara na gida, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin alawar yara tare da ni Kiriku. To, ina fatan yara kun shirya ko? Muna da abubuwa da dama. Kun san akwai labarurka, akwai tambayoyi ko? Ko bayan haka akwai wasanni, haka ne ko? Yawwa, to amma kan mu shiga cikin labarurka, ni yawanci ba san ku ba. Na ga dai ga wani ya saka coat, ya saka riga yadda ka san malamin makarantar jami'a. Ga su nan dai sun ci kwalliya, wasu 'yan mata nan sun ci kwalliya, ga wata yarinya nan ma ita ma haba ta ci gazal, ɗan kunne, wane ne da sauransu. To amma dai zan so na san ku ko? Za ku gaya mun? Za ku gaya mun ko? To amma na gan ku wani iri, me ke damun ku? Akwai abin da ke damun ku ne? Babu? Kuna cikin jin daɗi? Kuna cikin nishaɗi? To ku ce muna jin daɗi. Muna jin daɗi. To yara na gida, ina fatan kuma kuna jin daɗi. To gaskiya ina son na san wasu daga cikin ku, kuna da yawa, amma na ce zan tambayi sunan ku ɗaya ɗaya lokacin ba zai ba mu dama ba, amma bari na gani, bari na gani, kai ga wannan. Yallaɓai, za ka yi buɗe bakinka sosai? Eh, ka gaya min sunanka? Ka gaya min sunanka. A ka gaya min sunanka da kuma unguwan da ka fito. Ka san sunanka ai ko? Ka san unguwanka ko? To gaya min. Me sunan sunanka da kuma wace unguwa kake?
Sunana Sultan.
Aha.
Ina unguwar Ɗanladi.
Unguwar Ɗanladi na Sidi? To yara na gida, sunan shi Sultan kuma yana unguwar Ɗanladi na Sidi. Ku tafa mashi. Ah, Sultan, ka ƙoƙari, ka ƙoƙari. Yanzu bari samu wata yarinya, bari na gani, bari na gani, bari na gani. Ke, ina son ki gaya mun. Ai da ke nake yi, eh da ke nake, kake juya baya, da ke nake yi. Ina son ki faɗa min idan mutum ya tashi da safe ya yi sallah, zai tafi makaranta, me ya kamata ya yi? Wani abu ya kamata ya yi kafin ya tafi makaranta? Addu'a? Eh, ai in mutum ya sallah ya addu'a kenan ko? Akwai wani abu kuma da ake son mutum ya yi sosai, wani abu da ake son yara su dinga yi, suna ma iyaye kafin su fita makaranta, sun yi sallah ko sun yi addu'a, sun yi wanka, sun saka kayan makaranta, akwai abin da ya kamata su yi. Me wannan abin? Me wannan abin? To shikenan, waye zai iya bani ansa? Waye zai iya ban ansa? Ah, bari in samu yarinya tunda menene? Gaisuwa, ku tafa mata. Ana son yara su dinga gaishe da iyayensu ko? Ka je ka samu mama ka ce mama ina kwana mama, an tashi lafiya. A samu baba shi ma a ce baba ina kwana, an tashi lafiya. To wannan kenan. Yanzu kuma zan ƙara wani tambayan. Kun shirya? Kun shirya? Yawwa! To wane ne zai gaya mun? Wa zai gaya mun abubuwa da mutum ya kamata ya yi domin ya, abu guda biyu da mutum ya kamata ya yi domin ya tsaftace jikin shi? Kusa ana son mutum ya dinga tsafta ko? Me ya wani abubuwa guda biyu da mutum ya kamata? Samu namiji yanzu. A ga wani yaro nan, ga wani yaro nan. Eh, me da me? Wanka, sai kuma mene? Da wanka da wanki, haka ne, gaskiya ne, haka ne ko? Yara na gida, da wanka da wanki mutum ya kamata ya domin ya tsaftace jikin shi. Gaskiya ne, ku tafa mishi, ku tafa mishi, ku tafa mishi, ku tafa mishi, ku tafa mishi. Yawwa samari. To yanzu ga tambaya na ƙarshe kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan sosai. Kusan damar labari muke ko? To wannan karin bari na yi tambaya akan makaranta, akan makaranta. Na san kuna da aji ko? Yawwa, kuma ajin nan akwai malami ko? Da yake koya min karatu ko? To ina son wani ya gaya min sunan malamin da yake koya mishi karatu. Wane ne zai iya gaya min? Wa san sunan malamin da yake koya mishi karatu ko malama? To ga wata yarinya can. Gaya min me sunan malamin ki ko malamin ki? Malam Mu'azzam. To ku tafa mata, ku tafa mata, ku tafa mata, ku tafa mata. To yara na gida, kun ji tambayoyin da muka yi. Mun yi tambaya akan tsaftace jiki, me ya kamata, wani abu guda biyu ne ya kamata mu tsaftace jikinmu da shi? Aka ce da wanka da kuma wanki. Mu ringa wanka, mu ringa wanki.
Kuma mun yi tambaya akan abin da ya kamata mu yi da safe idan mun tashi. Mun yi wanka, mun yi sallah, mun kintsala mu je makaranta, mun ci abinci. Ya kamata mu je mu gaishe da mama, mu kuma gaishe da baba, mu ga lafiyarsu, mu kuma tambayi lafiyarsu. Duk wani abubuwan suna da kyau sosai. Kuma yanzu na tambaya yara a nan sun gaya min sunan malamin ɗaya, ta gaya min sunan malamin makarantar da take. Yana da kyau ku dinga sanin sunan malamin makarantar ku, don da yara da yawa ba san sunan malamin su ba da yake koya maka karatu. Haka ne ko? To ku tafa ma kanku, tafa ma kanku. Yawwa, kuna jin daɗi? Sosai? Sosai? To, nyama yama yama. Nyama yama yama. Nyama yama yama. In shangala shangala shangala. Nya nya. Ah, dama kuna kuka? Kuma haka kuke kuka ko? Eh mana, na sani ai. Na san yau ku yawancin ku kun yi kuka a gida da safe. Kai ka yi kuka. Ke ma kin yi kuka. Ke ma kin yi kuka. A duk kun yi kuka ko? Akan me to? Ba ku yi ba? Ba ku yi ba? A ku taba kanku, taba kanku, taba kanku. Wani lokaci kuka ba shi da kyau ko? Bai kamata ku dinga yawan kuka ba ko yara? Saboda kuna kuka kuna tama da iyayenku hankali ko? To a daina yawan kuka sosai. Kun ji ko? Yawwa, yara yara. Yara yara. Ina son a mun tafi. Yara yara. Yara yara. Yara yara. Me kuke so? Me kuke so? To za ku ko sha tatsuniya ku. Kunnen ku nawa yanzu? Biyu? Kawai? A'a, ku ƙara 30 30, ku ƙara 30 30, ku ƙaƙƙara, ku ƙaƙƙara, ku ƙaƙƙara, ku sha labari. Ina tare da tatsuniya, amma ba zan gaya muku sunan tatsuniyan ba sai mun dawo. Yanzu za mu ɗan tafi takaitaccen hutu. Idan mun dawo za ku sha tatsuniya. Yara na gida, ina fatan kuna biye da mu. Kar ku bar gindin talabijin ɗinku, muna nan dawowa nan ba da jimawa ba. Yawwa yara na gida da yara na nan, barkanmu da sake dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Saboda haka ina fatan kuna nan kuna biye da mu a hankali. Ga yara a nan sun zo sun cika kuma suna nan suna shirin jin tatsuniya. Kamar yadda na muku alƙawari, idan mun dawo za ku sha tatsuniya. Kun san tatsuniyar da zan baku? Ta, tatsuniya ne akan wani maharbi da kuma zaki. Ku taɓa ganin zaki? Duk kun taɓa ganin zaki? A ina? A gidan zoo. Haka ne fa, na tuna fa. To ni na ga zaki, na ga zaki ba a gidan zoo ba, gaba da gaba na gan shi. Ya kalle ni, na kalle shi. Na zare mishi ido, shi ma ya zare min ido. Ko ba ku yadda ba ne? A na san kun yadda ko? A ba har mun sha hannu da zaki ma. To, tatsuniya ta kama akan zaki da maharbi, ko kuma in ce maharbi da kuma zaki. Gata nan, gata nan ku. Gata nan, gata nan ku. To, a zamanin da, da, da can, a wani gari, garin kusa da garin sarkin aljani, sarkin aljanu. Kun san dai garin, garin tsoro ne ko? Tun da aka ce sarkin aljanu, kenan garin na ban tsoro ne. Hajiyayye, hajiyayye. La, ashe ba ta san tatsuniya na. Hajiyayye, kalle ni nan. Yawwa, to ki kalle ni nan ki ji tatsuniya da kyau. Kin ji ko? To, akwai wani daji, ana kiran dajin dajin Shidda ko kuma dajin Shiddar. Ku faɗa na ji dukanku? Dajin Shiddar. To dajin na kusa ne da garin sarkin aljanu. Wani maharbi ya je shiga garin. Har ya wuce cikin dajin ya je farauta. Kusan an ce maharbi me yake yi? Yana farauta ne ko? Namun daji ko? In ya gani ya harba saboda ya kawo gida. A nan ake samun abin da ake kiransa namomin daji. Irin namomin dajin nan da ake samu a ci a gida ko? Ko kuma in ma ba na ci ba ne, za a yi amfani da fatar da kuma sauran abubuwa. Haka ne ko? To wannan maharbi yana cikin tafiya cikin ƙungurmin daji. Ba tsoro. Kusan maharbi shi yana da tsoro. A maharbi shi ba shi da tsoro yawanci. Amma kuma an shiga irin wannan dajin dole mutum ya ji wani iri ko? Amma shi ba ruwan shi. Bai san da wannan ba. Yana ta tafiya, yana ta tafiya. Bai ankara ba, kawai sai ga kanshi a cikin wani ɗan loko haka.
To loƙon akwai rami, sai ya shige cikin ramin kawai abin shi. Ashe ramin zaki ya je ya shiga. Kai! Bai sani ba to wajen da ɗan duhu. Yana shiga sai ji jikin shi ya yi sanyi. Nan da nan sai ji dai ina ganin ba wani abu. Bari kawai in kutsa kai, sai ya kutsa kai ya shige. Kawai sai ji yana jin wannan abun ya san ko ai zaki ne, ya ce kai kafa me na ci ban baki ba. Ya ruga a guje haka ya fito. Da zakin nan ko sai biyo shi. Suka arantama da zaki da maharbi, da zaki da maharbi suna ta gudu. Zaki na biye, maharbi na gaba. Sai gudu yake, sai gudu yake, ya rinƙa cin gudu, ya rinƙa cin gudu. Zakin nan na bin shi. To wajen akwai kwane-kwane. Ya yanka nan, ya yanka nan, yana ta dai wasa da zakin. Har ya kai wani waje, ya je samu wani manomi, mutum yana ta noma. Ya ce manomi, don Allah ka taimaka min, ka taimake ni, zaki ne, zaki ne biyo ni. Ce zaki? Ce eh zaki. Ce wallahi ni ka zaki ya fi ƙarfi na, ba zan iya ba. Kama hanya yi gaba. Mutumin ne ya cake ci, gudu yake, gudu yake, gudu yake yi. Can ya sake tarar da wani maharbin kuma, ba maharbi dai, wani manomin yana noma. Gashi ya gaji shi ma. Ya ce manomi, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka, zaki ya biyo ni. Ce zaki? To an je zaki ne, ni ba zan iya taimaka maka ba. Zaki ai ya fi ƙarfi na. Mutumin ya ce to ni kan ya zan yi da raina. Ya ci gaba da gudu, ya ci gaba da gudu. Yana cikin gudun nan sai ku Allah ya sa ya haɗu da wani. Wani ne mai wayan tsiya a cikin namomin dajin nan. Na san na tambaye ku ba za ku iya bani an san ko wane ne ba, yara na gida ma na sani. To amma dai zan gaya muku komai. Ya haɗu da gizo. Kusan gizo gizo? Kusan gizo gizo? To a nan ya haɗu da gizo gizo. Yana haɗuwa da gizo gizo ya ce gizo gizo, kai na ji daɗin ganin ka, don Allah ka taimaka min. Yaya me yake faruwa ne haka? Maharbi ce zaki ne biyo ni. Kai ko ya aka yi haka bari zaki yake bin ka haka? Ina je na shiga ramin shi ne, ni ka cika tambaya gizo, don Allah ka taimaka min. Ce to shikenan zan taimaka maka. Ka san wani abu ne? Zo nan. Sai gizo ya ja maharbin sai shiga da shi cikin yana. Kusan yana? Kusan yanan gizo? Yawwa. Dama ya haɗa wani yana ya shigar da shi wajen. Ya ɓoye maharbin. To, ana nan ana nan can sai ga zaki nan yana ta wuce. Kai gizo. Ya ce, na malam zaki. Ina ka ga mun wani maharbi, ka ga wani maharbi ya zo wuce ta nan. Ce, a ni ban ga wani maharbi ba. Ce, a kai ƙarya za ka mun? Ƙarya za ka mun? Bayan nan hanyar ya biyo na gan shi. To ai na gaya maka ban gan shi ba, zan maka ƙarya ne? Na ban gan shi ba. Ce, to in baka gaya min inda yake ba, zan cinye ka. Sai gizo ya ce, to shikenan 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 zan gaya maka, zan gaya maka. Allah baka haƙuri, ya wuce zuciyarka malam zaki. Ce zo, sai ja shi, ashe ya haɗa wani yanan. Yanan kuma da ya fi wannan wanda ya kai maharbin. Mai kauri. Yana zuwa sai ce, zaki shiga cikin nan. Maharbin nan yana nan a nan ya ɓuya. Zaki na shiga, yanan nan ya kanannaɗe zaki. Ashe yanan ma akwai guba a jiki. Kun san guba? Hmm? Yanan nan akwai guba a jiki. Guban nan ta harɗe zaki, ta shaƙe wuyar zaki, ta dinga caccakan shi. Zaki na ta ihu, ku taimake ni, ku taimake ni. Suka tsaya suka yi shiru, har tausayi ya kama su, suka tausaya ma zaki. Sun yi ƙura kenan don su taimaka ma zakin. Ina lokaci ya ƙure, nan da nan zaki ya ce, shikenan gagarinku. Sai zaki ya mutu. Shine dai suka ja baya, suka ringa jin wani iri. Zaki ya mutu, zaki ya mutu. To shikenan sai suna cikin haka sai manoman nan guda biyu suka taho. Sai suka mamaki, suna so su zo su ga an cinye maharbi, sai suka kuma ai zaki ne ya mutu. Sai suka ce kai, ai dama muna ta cewa ka tsaya, da ka tsaya da mun taimaka maka. Ce a ban san ku ba ne, cewa ku kai ba za ku iya taimaka min ba. Ce oh Allah sarki zaki, zaki ya tafi. Sai suka fashe da dariya gaba ɗayansu. Daga nan sai kowa ya kama hanyar gaban shi. To ƙarshen tatsuniyar nawa kenan, takurin us ga ɓera nan, ga ɓera nan.
Oh, ya wuce, ya wuce, ya tafi, ya can ba ku gan shi ba. Ashe kuna da tsoro. Wayyo Allah na. To shikenan, ku tafa mu, ku tafa mu. To, ina fatan kun ji daɗin tatsuniyan ko? Sosai? Sosai? Madalla. Ina fatan yara na gida ma sun ji daɗin wannan tatsuniya na maharbi da kuma zaki. Maharbi da me? Zaki. Ko ina fatan kun ƙaru da wannan tatsuniyan. Saboda haka za mu je hutun takaitaccen lokaci yanzu. Alabashi idan mun dawo akwai tambayoyi da za mu muku. Kuma yaran gida ina son ku zauna da kyau ku dinga ansa tambayoyin a zukatanku, kun ji ko? Kuma zan tambaye ku za ku ba da ansa. Saboda haka sai mun dawo ko? Madalla, barkanmu da sake dawowa a wannan ma kusan ce shine ƙarni na tambayoyi da kuma amsoshi. Watan zango na tambayoyi da amsoshi. Yara na gida ina fatan kuna biye da mu kuma ina fatan kuna jin daɗin abubuwan da kuke kallo a yanzun nan. To, kun shirya tambayoyin? Ku wasa ƙwaƙwalwarku da kyau. Ku nemi wuƙa ku wasa ƙwaƙwalwarku da kyau. Ko zarto ne, ko ma menene? Wasa ƙwaƙwalwarku da kyau. Yawwa! Wane ne zai gaya min menene guba? Guba, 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 guba. Yawwa! Menene guba?
Abinda mutum zai ci ya mutu.
Haka ne, ku tafa mashi, ku tafa mashi, ku tafa mashi. Ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. Kusan idan ba ku manta ba, an sa ma wannan yanan gizon da zakin ne ya shiga guba ko? To na tambaye ku kusan guba kun ce kun sani. Sai na tambaye ku yanzu ko menene? Shine wani abu da ake sakawa domin a cutar da wani abu. Haka ne ko? Yawwa. To wannan abun ba shi da kyau ko? Haka ne ko? Ba shi da kyau mu'amala da shi kwata-kwata. To, wa shirya tambaya? Kun shirya tambaya ta biyu? Yawwa. Ta yaya aka yi wannan maharbin? Ya aka yi wannan maharbin ya je ya haɗu da zaki, ya zakin ne fara bin shi? Ya aka yi haka? Me wannan maharbin ya har zakin ne ya abin nan ɗin shi? Ga wata ƴar fara can.
Saboda ya shiga raminsa.
Ramin sa ya shiga ko? Cikin ramin zakin, haka ne. Ya shiga cikin ramin zakin, zakin kuma ya ga kai, ya zai rena mashi wayo haka. Ya fafuro shi da gudu. Ku tafa mata. Ah, to malam, zauna, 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 zauna abinka, zauna abinka abokina. Yawwa, ko kai fa. To, tambaya ta uku. Wane ne zai gaya mun? Mutane nawa ne maharbin nan ya wuce ba su taimaka mashi ba? Mutane nawa ne kuma me aikinsu? Tsaya, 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 sai na nuna, sai na nuna tukuna, sai na nuna. Mace ne ta bani ansa yanzu? To wannan namiji. Yawwa, ga wani aboki.
Mutane
Biyu ko? Yawwa, da waye da waye? Wa zai gaya mun? Da waye, me aikinsu, me aikinsu? Wannan numar mace. Me aikinsu? Eh.
Noma.
Noma, dukansu manoma ne. Ku tafa mata, ku tafa mashi. Ka yaran nan suna da ƙoƙari to zauna, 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 zauna. Kusa zauna, kusa zauna. Amma yaran nan kuna da ƙwaƙwalwa. In ci gaba muku da tambaya ko kuma za ku min tambaya? Wa yake da tambaya a cikin ku? Wa mai tambaya? A to shikenan an ban dama na ci. Oh, yara na gida, ku fa kuna da tambaya? Shikenan an ban dama na ci gaba kenan. To zan ci gaba da tambayoyi na. A lokacin da zakin ne ya biyo maharbin nan, akwai wanda ya taimaka mashi. Tunda dai, na ga hannaye tun ma kafin na gama tambayan ma, na ga hannaye duk an san ansan ko? Duk kun sani? To dukan ku bani ansan menene abin? Gizo gizo, yaran gida na tabbata kuma haka, ku tama kanku. Ah, madalla. To, ga tambaya ta ƙarshe. Ina son a gaya min yaya aka yi wannan zakin nan bai samu ya cinye maharbin nan ba, kuma maharbin ne zakin ne ya samu ya mutu. Ya aka yi? Me ya faru a wajen? Ina son a mun bayani. Ina son a mun bayani. Bari na gani. Ah, to ga wani yaro can. Yi min bayani.
Sabida gizo-gizo ya ɗauko zaki sun taho, shine sai dama gizo-gizo ya haɗa yana shi aka zo aka zuba guba a ciki. Sai gizo-gizo sai ya ja zaki suna zuwa can, sai gizo-gizo sai ya ce zaki shiga nan, sai zaki ya shiga ya yana ta cinye.
Madalla, ku tafa ma yaron nan, ku tafa mashi. Ah, haka nake so yaro ya mun bayani da kyau. Yara na gida, yanda yana yaron ya mun bayani haka nake so idan na tambaya a ringa mun bayani dalla dalla. Ta nan nake ganewa cewa kun fahimci abubuwan da muke yi. To yanzu zan gaya muku wani abu guda ɗaya a nan. Zan gaya muku Abin da wannan tatsuniyar yake ƙoƙarin koya mana. Kun ji ko? Saboda haka yara na gida, ku kasa kunnenku da kyau. Tatsuniya yana koya mana kada mu dinga gangancin shiga inda bai kamata mu shiga ba ko? Kan mu dinga gangancin shiga inda bai kamata mu shiga ba. Wani wajen ba inda ya dace ba ne ko? Yawwa, musamman inda aka ce mana kada mu shiga. Ko bayan haka yana da kyau mu dinga taimako ko? Kun ga lokacin da mutumin ya nemi taimako wajen manoman nan, ai sun ƙi taimaka mishi ko? Amma kuma da gizo-gizo ya taimaka mishi da suka gani ai sun yi nadama, haka ne ko? To yana da kyau a dinga taimako. In ga mutum yana cikin buƙata, idan kana da dama ka taimaka mishi. Tak, sake tafa ma kanku. Ah, to, yanzu kun san me za mu yi? Yara na gida, kun san me za mu yi? Za mu je mu yi wasa. Za mu je mu hau lilon Mujahid. Kuna son lilo? Kuna son lilo sosai? Kuna son ku yi wasa da kyau? Amma fa sai kun mun rawa fa, ni fa ina son rawa. Za a damse a mun rawa sosai. Za mu yi waƙan menene? Alawa, alawa, alawar yara, yawwa. To idan muka zo wannan za a mun rawa sosai. Kun yi min alƙawari? To duk wanda ya mun rawa zai je hau lilo. Wanda bai rawa ba, ba shi da lilo. Saboda haka yara na gida, a ci gaba da biye da mu. Yanzu za mu je mu hau lilon Mujahid. To Mujahid, in ka shirya, ka shirya mana lilonka, ga mu nan zuwa. Kun shirya? Da kyau. To, alawa, alawa. A ni ba kwa yayin da nake so. Ai ina son ne ku da kyau, masu jini a jiki. Alawa, alawa. To, a dinga mun shi a waƙe. Kuma za mu tashi ne yanzu, kuma kun mun alƙawarin rawa, za a mun rawa. Za a mun rawa, yaran gida kuma ku tashi. Ku tashi tsaye, rawa za a yi sosai. To, alawa, alawa, alawa yara. Alawa, alawa, alawa yara. To mu tashi. Alawa, alawa, alawa yara. Alawa, alawa, alawa yara. To mu je. Alawa, alawa, ku biyo ni. Eh? Alawar yara, ku biyo ni dukan ku. Aha, alawar yara. To, kuma rawa mana. Kowa na so ya sha alawa? Kowa na so ya sha alawa? To fa sai an yi waƙan alawan fa tukunna. Kuma sai an ɗan min rawa tukunna na gani daga nan. In ba haka ba, ba zan ba da alawa ba. Kuma alawan ma ba za ta zo ba. Kun shirya? To, shikenan. Alawa, alawa, aha. Kun yi rawa mana. Ban ga ana rawa ba, rawa. Aha, alawa, alawa, rawa, aha. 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 Yawwa, alawa, alawa. To, kun gani ya fara zuwa. To ku ci gaba, ku ci gaba, ku ci gaba. In ba haka ba zai zo ba. Aha, alawa yara. Ah, alawa, alawa. Ta ba kwa rawan, ba kwa rawan shi sa. Shi kenan an samu alawa, ga alawa na ta zuwa. Yara ina za mu? Yara ina za mu? To ku zo mu je. Yara ina za mu? Ah, yara ina za mu? Ah, yara ina za mu?